Rikici ya kaure tsakanin 'yan Izala da 'yan ƙalaƙato. Wani sabon hargitsi ya kunno kai tsakanin 'yan ƙalaƙato, wato waɗanda suka ce su fa allamfur a addinin Musulunci babu wani hadisi, ba su yadda ba, ba su gamsu ba, kuma har abada babu su babu hadisi kowanne iri ne. Alƙur'ani kaɗai suka sani, shi ne littafin addinin Musulunci, daga shi kuma babu komai. Inda wannan rigima ta kaure tsakaninsu da 'yan Izala, waɗanda su kuma sun yadda sun gamsu da kusan kowanne hadisi. Al'amarin 'yan ƙalaƙato da 'yan Izala kusan abu ne sananne wanda kowa ya sani, kuma dambarwa ce babba a tsakaninsu, wadda zai yi matuƙar wahala a samu fahimtar juna a tsakaninsu. Domin ba yanda za a yi a ce ɗan Izala ya ce shi ma yanzu ya yadda ya watsar da hadisai, kamar yadda shi ma ba yanda za a yi ɗan ƙalaƙato ya ce ya yadda da hadisai. Don haka sai dai dole ne kowa ya tsaya akan fahimtarsa, babu yanda za a yi a haɗu akan fahimta ɗaya. Babban malamin ƙalaƙato wanda ya fi kowane ɗaukar hankalin mutane a nan dai ƙasar Hausa, duk da cewa malaman ƙalaƙaton suna da yawa sosai kuma suna nan a ko'ina, amma dai Sheikh Yahaya Masussuka shi ne wanda ya fi kowanne ɗaukar hankalin mutane, shi ne wanda aka fi cece-kuce a kan maganganunsa. Kusan duk lokacin da wata hatsaniya ta taso da 'yan ƙalaƙato, idan ka duba ka bincika za ka samu akwai hannun Sheikh Yahaya Masussuka a cikin maganar. To yanzu dai akan wani fitaccen hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda akwai ma hadisin a cikin littafin Muslim, wanda malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya yi azumi na ranar Arfa, to za a kankare masa, a shafe masa dukkan zunubansa na shekarar da ta gabata da kuma shekara ɗaya da za ta zo a gaba. Idan har ya samu ya yi azumi a ranar Arfa, to an yafe masa dukkan waɗannan zunubai na shekaru 2.
Wanda ya azumi ranar Arfa zai samu lada mai girma, wanda ya azumi ranar Arfa, domin daidai yake da kamar kayi shekara, ko za a kankare maka zunubin shekara 2, shekarar da ta wuce da kuma shekara mai zuwa.
Wannan magana dai da kuka ji daga bakin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ba daɗi ba ragi, ita ta haddasa cece-kuce a wannan lokacin, inda wani ɗan ƙalaƙato ya fito ya yi fatali da maganar. Kuma mutane da yawa a ƙarƙashin bidiyon ɗan ƙalaƙaton, wato a gurin comment ɗinsa, an yaba masa, an jinjina masa, an kuma ji daɗin abin da ya faɗa, inda jama'a da yawa suka gaskata shi, suka kuma gamsu cewa tabbas abin da ya faɗa haka ne. Bari ku ji abin da ya ce, wadda mutane da yawa suka yadda da maganar tasa. To amma fa sai da shi ma ɗan ƙalaƙaton ya samu martani daidai da shi daga gurin wani bawan Allah. Amma bari mu fara jin maganar ɗan ƙalaƙaton kafin mu ji irin martanin da shi ma aka mayar masa.
Wato ina so al'ummar musulmi su dawo da hankalinsu a cikin kansu, su kiyaye abubuwan da malamai suke faɗi na ƙarere ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wannan magana da Malam Daurawa yake cewa duk wanda ya azumin ranar Arfa, to Allah ya gafarta mai zunubin da ya gabata da kuma zunubin da zai aikata gaba. Wato ya yi subscription kenan na shekara guda, an yafa baya kuma an yafa abin da zai ƙara aikatawa gaba. To aka maka Allah, inda haka ne, to me marabaka kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Me marabaka da manzon Allah? Domin duk duniya shine kaɗai aka bashi wannan gatan. Allah ya ce inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Shine kaɗai Allah ya bamu wannan tagomashin cewa ya riga da ya gafarta mai abin da ya aikata a baya da kuma abin da zai aikata gaba, in ma zai aikata, balle ma ba zai aikata ba. Kuma sanin cewa din ma ba zai aikata ba, shi sai aka ce an yafe mashi. Saboda shine kaɗai wanda ya fi kowa kyawun zuciya, Annabi sallallahu alaihi wasallam. To aka maka Allah, idan har mutum zai yi azumin rana guda, inda za gane cewa lalle ƙarya aka yi wa manzon Allah, idan har za ka yi azumin rana guda, wai rana Arfa, a ce kuma Allah ya gafarta ma zunubin ka na baya na shekara guda da kuma na gaba na shekara guda, to me marabaka da Annabi? Don haka shi sun ya muke ce muku wayannan mutanen sun zo sun kirkira ƙarerayi, sun jingina ma Allah da manzansa akan abin da Allah bai sabkar da hujja akai ba. Wallahi wannan magana ƙarya ce, wannan magana ƙarya ce. Ba irin wannan salon Allah yake gafarta zunubi ba, a'a. Allah ce waye innama tawbatu ala Allah lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin fa ulaika atubu alaihim. Allah ce lallai tuba ita ce ga wayanda suke aikata aiki mara kyau, Kuma bisa ga jahilci na rashin sani. Thumma yatubuna min qaribin, sannan suka tuba gabanin mutuwa ta zo musu. Allah ce to fa ulaika atubu Allah alaihim, to wa'annan su ne wa'anda Allah ke amsa tuba a wurin su. Sharɗin tuba shine aikin da kake aikatawa ka tuba ka koma zuwa ga Allah, kada ka ƙara aikatawa. Amma a cikin hadisin ba a ce in ya tuba an gafarta mai ba, a kawai in dai azumin na wannan yinin guda ɗaya daga ketowa alfijir zuwa faɗuwar rana, kawai an riga an yafe mashi. Kuma wallahi ina mai tabbatar muku, kun ga wa'annan abubuwan da ake faɗa muku, wallahi su ne suka yamutsa al'ummar musulmi, suka sanya aka zama mafi yawanci an kuma fasikai. Ga musulmi yana zina, ga musulmi yana caca, ga musulmi na shan giya, musulmi na ƙarya, musulmi na cin amana, musulmi na kisan kai, musulmi na luwaɗi, musulmi yana cin dukiyar maraya. To babu abin da ke haddasa wa musulmi aikata irin wa'annan miyagun ayyuka sai wa'annan rubabbun hadisan na falololi da ake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya akai, ana cewa shine ya faɗa. Yanzu bari tambaye ka, kai ne aka ce an yafe maka shekara ɗaya mai zuwa gaba. Wallahi yadda Allah ya yi zuciya da son zunubi da son aikata laifi, za ka je kana aikata laifi ne hankalinka a kwance. Idan a da kana aikatawa zuciyarka tana ɗarɗar, kana jin ba kyauta ba, kana jin kada Allah ya kama ka, to yanzu an baka lasisin cewa za ka iya zina ta tsawon shekara guda, you are free. Za ka iya yin sata in ka ga kayan mutane ka sace, you are free. Za ka yi kisan kai, you are free. So da yanzu duk ɓarawon da ya aikata wannan azumin da kuma yaƙinin cewa an yafe masa shekara ta baya da kuma subscription na shekara guda, to me zai hana shi ci gaba da sata? Mazinata, me zai hana su ci gaba da zina? Yan Boko Haram masu kisan kai, yan bandit da kuma yan kidnapping, me zai hana su daina aikin da suke aikatawa? Babu. Domin dama abin da bawa ke tsoro shine kamun Allah. To an ce kamun an riga da an yafe maka, ba za a kama ka. Ha ba, ina hankalinmu yake? Ina tunaninmu yake? Daraja da Allah kaɗai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam an ɗauke ta an ba mu kowa, cewa in kai azumin rana ɗaya, azumin rana ɗaya, ko azumin watan Ramadan da Allah ya sanya shi matsayin wata guda, Allah bai faɗi wannan magana ba. Balantana wannan cewa na wannan Arfa. Duk cikin Qur'ani daga Bakara zuwa Nas babu inda Allah ya magana akan wani azumi a ranar Arfa, wallahi babu. In kuma akwai, na jefa ƙalubale a kamun aure. Don Allah ku daina yi wa Allah ƙarya, ku daina yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Ko riga kun gurɓata al'ummar musulmi, sun zama to fasikai, sun zama to miyagun mutane a cikin al'umma. Yanzu a irin wannan karantarwar, me zai hana a aje takalmi a masallaci a fito a samu cewa an sace? Agogon masallaci sai an sa mai hankwa da ƙarfe an kulle, saboda me? Barayi. Janareton masallaci sai an sa cikin ɗaki an kulle. Masallacin karan kanshi in an tashi da sallah sai an sanya sai an sa mai lock an kulle, saboda me? In aka bar shi buɗe, hatta da Qur'anin masallacin sacewa za a yi. To me zai hana ba za a yi satar ba? Kun ce mutane an riga an gafarta musu, wai ba ma abin da ma ya wuce ba, a har abin da zai zo nan gaba an riga da an yafi. Wace irin karantawa ce wannan? Kuma in an ce nuna wurin cin Qur'ani inda Allah ya wannan batun, babu. In an ce ina ka samu, a ce wai ruwaya ce, wai an wane, an wane, an wane, an wane. Don Allah ku yi tsoron Allah, ku daina annabi ƙarya. Ku tsaya iyakar abin da Allah ya faɗa ma annabi, annabi sallallahu ya faɗa ma al'umma. Shine me? Shine wahayi na Alƙur'ani. In kun san ba za ku iya takaituwa akan iya faɗin gaske Ƙur'ani ba ko, to ku bashi. Ba wanda Allah ya ma wahayin cewa sai ya zama malami. Babu wanda Allah ya ma wahayi har cikin gidan shi aka ce wane je ka karantar. Wallahi da cikin mu babu. Kowa niyya yake, ganin dama ce yake miƙewa ya ce Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza. To in kun san ba za ku iya karanta mutane gaskiyar abin da Allah ya faɗa ba, Allah dama cewa yi wa qulil haqqu min rabbikum, ku faɗi gaskiyar nan da gurin mai renon ku Allah. Faman sha'a falyu'min, wanda ya so ya ga dama ya yadda. Wa man sha'a falyakfur, wanda kuma ya so ya ƙi yadda ya kafirci. Don haka a matsayinka na musulmi kuma wanda yake ƙoƙarin tuba zuwa ga Allah, to ba azumin rana Arfa ba ne ba zai kankare maka zunubi, wallahi bai kankare ba. Hanya ɗaya ce ta kankare zunubi, shine ka tuba wannan laifin, in ma dai zina ce kake yi ko kike yi, ki tuba ki bari, sannan ki istighfari. In ma kai ɓarawo ne ko ke ɓarauniya ce, Ba azumin Arfa ba ne zai kankare maka wannan zunubin har ma a baka chance na cewa wai za ka ƙara shekara guda kana aikata wannan zunuban, wai an riga an yafe maka. Wallahi a daina yaudararka, a daina yaudararki. Ki tuba, ka tuba, ka bari. In ma kai maci amana ne ko mai karya alƙawari ne ko kai munafiki ne, ba azumin Arfa ba ne ba zai kankare maka wannan zunuban ba. Balana har a ce ma wai an maka subscription na shekara ɗaya mai zuwa. A'a, ka tuba, aikin ka daina, ka tuba zuwa ga Allah. Ki sanya Allah ke cewa a cikin siffofi na masu imani, wallazina iza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullaha fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah ya ce daga cikin siffofin masu imani su ne wallazina iza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, su ne wa'anda a lokacin da suka aikata aiki na alfasha ko kuma suka zalunci kawunansu, zakarullaha, sai suka tuna Allah ko aka tuna masu da Allah. Allah ya ce fastaghfaru li dhunubihim, nan take sai su nemi gafaran mai renansu Allah, su tuba su daina. Wa may yaghfiru dhunub illa Allah, ba waye ne mai gafarta zunubi face Allah. Kuma walam yusiru ala ma fa'alu, ba su ci gaba da aikata wannan aikin na alfasha, wa hum ya'lamuna, alhali suna sani. Ashe kenan aiki na zunubi in dai tuba ce, tuba ta tsakanin da Allah shine in ka daina kawai ka daina malam. Kada a yaudare ka, kada a cuce ka, kakka bari ya bata maka addini.
To ganin cewa bayan wannan ɗan ƙalaƙato ya gama wannan magana, jama'a da dama a ƙarƙashin comment ɗinsa sun yaba masa, sun kuma gamsu da abin da ya faɗa, inda wasu ke cewa tabbas an daɗe ana musu ƙarya a addini, wasu kuma ke cewa yanzu idonsu ya buɗe, ba sa yadda da irin waɗannan ƙarerayin. To wannan abu dai da ke faruwa shine abin da ya ɗauki hankalin wani bawan Allah har ya mayar wa wannan ɗan ƙalaƙato da masu jinjina masa da masu yaba masa zazzafan saƙo. Bari ku ji abin da ya ce.
Wannan bidiyo da zan yi yana da matuƙar muhimmanci akan maganan Kala Ƙato. Ku biyo mu har zuwa ƙarshe kuma ku sharing domin amfanan al'umma. Wato wannan ita ce makomar dukkan al'ummar da matasanta ba sa neman ilimin addini kwata-kwata. To kowa zai shiga rigan addini kuma ya ribaci hankalinsu. Na ci karo da wannan bidiyo na wannan bawan Allah inda yake ƙaryata Malam Aminu Daurawa, ya jawo hadisin falalan ranar Arfa da azuminta. Ya ce azumin nan yana kankare zunubin shekara da ta gabata da shekaran da za ta zo guda ɗaya. Sai ce wannan ƙarya ne. Kun san me yasa? Ba wata hujja ya kawo ba fa. Wai ya auna da hankalinsa ne ya kawo misalai. Sai ya ce to wai idan an ce haka za a kankare maka zunubi har da ma wanda na shekara guda mai zuwa. To menene bambancin mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara? Na farko, wato in ka duba comment section kuma zaka ga matasan mu kowa wallahi sai ka ci karo da comment 50 kafin ka ga comment guda ɗaya na hankali. Kowa cewa yake yi Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi. Wannan shine lalacin al'ummar mu da ta kai wanda Sheikh Jafar Mahmud Adam yake cewa nan da shekara 10 masu zuwa, a lokacin shi ya ce nan da shekara 10 masu zuwa za a yi wani irin generation na typical jahilan matasa. To wannan generation din fa tsakke shi muke tsulundum. Abinda kuma zai zo nan gaba ba mu san ma iya abin da zai zo ba, saboda kwata-kwata matasa ba neman ilimin addini suke ba. Kai da kake ji na ɗin nan ka tambayi kanka, ba neman ilimin addini kake ba, saboda yawan waɗanda ba sa yi. Ni kaina masu ji na din sun fi yawa waɗanda ba sa neman addini, ba sa neman ilimi. Da yake dai ilimin akwai waɗanda su wato suna da kyakkyawan zuciya, kuma in sun ga gaskiya za su bi, amma kuma in abu ya zo na addini zaka ga jahilcin su tuburan. Amma ko da mutum yana da son gaskiya, in jahili ne fa abubuwa da yawa za su ɓuyan masa. Gashi mutum ne mai son gaskiya, amma saboda gaskiyan ya kasa ganin ta, saboda sai da ilimi ita ce fitila. Wato a taƙaice bari mu bashi amsa wannan mutum domin ceto hankulan waɗanda ke neman gaskiya. Shi ma ɗin idan Allah ya sa yana son gaskiya, ba mai kin gaskiyan ba ne, to zai karɓa. Na farko ka yi tambaya ka ce to in haka ne menene bambancin mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A nan wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ayan gaba ɗaya an gafarta mai zunubin sa na rayuwarsa ne gaba ɗaya, ba na shekara ɗaya ba. Ka ji bambanci na ɗaya. Bambanci na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'asumi ne ma, mu kuma ba ma'asumai ba ne ba. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ba ma zai aikata ba ne, mun kuma za mu iya aikatawa bayan wannan hadisin. To idan mun aikata, kake tunanin Saboda an faɗi wannan hadisin, to mutum ma ba za a kama shi da laifi ba. To a nan sai mu jawo maka ayan cikin Alkur'ani wadda na ji ka kawo ta amma baka fahimce ta ba, wanda yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, innamat tawbatu ala Allahi lilladhina ya'maluna sayyi'at ko lilladhina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin. Wato tuba wadda Allah yake karɓa ta bayi, wadda Allah ya alƙawarin karɓa ta bayi, ita ce wanda yayi aiki da jahilci da rashin sani ko rauni nasa. Jahala a nan yana nufin rashin sani ko kuma rauni, ba wai yayi ta'ammudi da gangan ya ce bari tun da dai yanzu an yafe mun zunubi bari in aikata ba. Irin waɗannan Allah baya yafe musu. Tun daga Allah ya ce bi jahala, sai idan da jahala kai. Malamai sun fassara jahala nan, malaman tafsiri. Kai da aka ce in ka aikata laifi ba da gangan ba kenan, da jahala, sannan kuma ka tuba, to wanda ya wannan azumin tamkar ya tuba ne ga Allah, shi yasa Allah ya karɓi tubarsa. Amma idan ya je ya ce to tunda yanzu Allah ya yafe min, bari in sake ɗaukan niyyar yin abin da na ga dama a shekara mai zuwa, to ba da irin su ba, da wannan nassin wannan ayan. Domin kai yanzu ba da jahala za ka yi ba, da ganganci za ka yi, kana sana za ka yi, kana sana za ka yi. To kaga a nan wurin an fitar da waɗanda kake shigowa cewa to in haka ne kowa zai je ya aikata alfasha da sunan yayi azumin Arfa an gafarta mishi. To kaga an fitar da su, kai ne ka shigo da su. Shi da ma musulmi yakan haɗa aya ne da hadisi don ya gano hukunci, domin Alkur'ani yakan fassara hadisi, hadisi yakan fassara aya. Kamar yadda ake yin sallah baka same shi Alkur'ani ba sai da ka zo hadisi. Raka'a nawa ake yi, me ake cewa a cikin tasbih, a cikin ruku'i, a cikin sujada, duk a cikin hadisi ne, baka samun wannan a cikin Alkur'ani. To shi hadisi yakan sharhi ne ma Alkur'ani. Mu mun yadda da Alkur'ani da hadisi, ko kuma ba ku yadda da hadisi ba, shi yasa addinin ku rabi ne. Domin waɗanda suka kawo muku Alkur'anin su ne dai suka kawo muku hadisin, kuma kuka yadda hadisin. Akwai hadisai waɗanda ba su inganta ba, wannan ba ruwanmu da su, ƴan ƙarya ne. Amma akwai hadisai ingantattu, kuma akwai hanyoyin da ake bi a gane ingancin su, ilimi ne mai zaman kanshi. Saboda haka a fitar da waɗannan, ba a yi ma Allah wayo ka ce wai kayi azumin Arfa bari ka ci gaba da iskanci. A'a, Allah ya riga ya san zuciyarka, dama kayi niyyar kai iskanci don kayi azumin watan Arfa. To wannan ba ruwan Allah da kai. Kana yin zunubi, kana yin wani abu, za a kama ka da abin da kai. Allah yana magana wanda ajizanci na dan adam ko mantuwa ko rashin sani ya ja ya aikata, to in ya tuba Allah zai yafe mashi da niyyar taubatan nasuha kai ya sake dawowa. To kaji yadda asalin abin yake, hadawa ake a fassara Alqur'ani da hadisi, a fassara hadisi da Alqur'ani. Kuma shi yasa ma malamai da yawa suke bambantawa tsakanin kalmar azzambu da al-ithmu. Malamai da yawa sun tafi akan cewa in Allah ya itlaqin zambu, mafi yawa yana nufin ƙananan zunubai, amma in ya itlaqin al-ithmu, so yana nufin kima-kiman zunubai a shari'a. Amma yakan itlaqin zambu ya haɗa dukkan zunubai da ƙarami da babba. Amma wannan bitatabbu wal istiqra aka gano hakan cewa so da yawa azzambu yana nufin ƙananan zunubai, al-ithmu yana nufin manyan zunubai. To kaga a hadisin kalmar azzambu aka yi magana, wato ƙananan zunubai. Yace allazina yajtanibuna kabiral ismi, a wata ruwayan kaba'iral ismi wal fawahish illa lamam. To kaga kalman al-ism ana haɗa ta da kaba'ir zunub. To akan samu akasin haka, saboda kalmar azzambu ta shafi ƙaramin zunubi da babba, amma al-ithmu mafi yawa ta shafi babban zunubi ne. To kaga a hadisin ba a ce al-ithmu ba. Wannan karatun ya kamata ka fara fahimta tukunna kafin ka zo ka afka ma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kana dan Kalakato. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, ya ce a ƙarshen zamani za a zo ma wani yana kishingide akan karagarsa, yana zaune akan kujerarsa, a ce mashi manzo Allah ya ce kaza, manzo Allah ya ce kaza. Sai ya ce ku rabu da ni da sauraron irin waɗannan hadisan, ku faɗa mun daga Alƙur'ani. Manzo Allah ya ce ka halaka, ka halaka. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai ka san yayi rayuwa kuma yayi maganganu, kuma akwai waɗanda su ne suka kawo maka Alƙur'anin, kai da shi, suka rubuta shi har ya zo inda kake, kuma kai yadda da shi, amma sun kawo ma hadisi ka ce baka yadda da su ba. Wato babban matsalar shine yan Kalakato su suna auna addini ne da guntun hankali, shi kuma hankalin ɗan adam ragagge ne, shari'ar musulunci ke cika shi. Mu kuma salafiya muna auna addinin mu ne da abin da ya inganta a cikin addinin na hadisai da ayoyin Allah subhanahu wataala. In aka ce maka hadisi ya inganta, ka san hanyoyin da ake bi ya inganta? Ba fa aikin malaman yanzu ba ne ba, aiki ne na malaman farko tun lokacin ma manzon Allah da ya ce su ne khairul qurun thalatha al-mufaddala. Al-qurun thalatha al-mufaddala ɗin nan, sahabbai, tabi'ai, tabi'ai, tabaul atba, waɗannan su ne al-qurun thalatha al-mufaddala. Amma sai ka ji wani daga nan ƙarshen zamani wai yana zagin su, wai ba su iya aiki ba, ba su iya kare mutuncin musulunci ba, shine yake kare mutuncin musulunci, har ya zo rudi hankulan jahilai da dama. To wannan shine ƙarshen zamanin da manzon Allah yake ba mu labarin sa. Allah muke roƙo ya kare zuri'an mu daga rudin zamani da kuma rudin jahilci Da kuma rashin neman ilimin addini har ta kai yara matasa da sun ji magana a saurin ruɗuwa su, saboda kansu empty ne, ba komai a cikin kan. Don haka za su yi saurin ruɗuwa. Allah shi kyauta, Allah ya kare mu daga nau'in jahilci da cutar jahilci.
To a halin yanzu da 'yan ƙalaƙato suna ta fitowa daga ɓangarori daban-daban a Najeriya. Sai dai akwai wasu malamai da da zarar 'yan ƙalaƙaton sun yi magana suke mayar musu da zazzafan martani, kamar Sheikh Lawan Abubakar Triumph. Shi baya barin takwana, da zarar ya ji wata magana daga bakin su Sheikh Yahaya Masussuka da ire-irensa, kai tsaye yake fitowa ya aika musu da martani.